Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren katin ƙasa kashi na uku. Washe gari kuwa sun so su ɗan makara, shaf shaf suka shirya cikin uniform ɗinsu iri ɗaya suka wuce parking space. Ko da suka iso babu wanda ya sako a cikin yaran gidan. Ga bus ɗin nan an yi parking, driver ɗin har ya gaji da zama ya fara barci abinsa. Salim ko ganin haka ya fara matse hawaye, babu abin da yake tunani face dukan lattin da kusan kullum sai an yi mishi shi da sister ɗinsa, saboda lattin da yaran gidan suke saka su. Gashi su yaran makarantar su ta masu kuɗi ce, ba a dukan latti. Su ko su Salim makarantar su bata kai tasu Jabir ba, karatu ake sosai, shi yasa ake dukan latti. Ganin haka ya samar ta fara lallashin sa, "Salim, idan kana cikin fargaba ka dinga faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a cikin ranka, ka ji ko? Ka yi haƙuri ka daina kuka." Share hawayen shi yayi sannan suka shiga cikin ƙuryar bayan motar suna jiran fitowar su. Sai da suka ɓata wajen mintuna 30 kafin dukkan suka fito, kowa da irin nashi kalar rashin mutuncin shigowa cikin motar. A haka dai aka lallaɓa aka fara tafiya. A nan Ishaq ya taimaka ma Amara da assignment ɗinta sannan aka sauke su Ishaq. Tsabar rashin adalci da aka yi musu kuwa sai an fara sauke 'ya'yan gwal tukuna sai a sauke su. A halin makarantar su ita ce a kusa kafin su Jabir. Direba na parking a Royal International School, kowannen su ya sauka tukunna ya jiyo da motar domin koma school ɗinsu. Amra a daidai AR Rahman International School makarantar tasu babu laifi saboda makaranta ce ta masu hali, ba laifi, amma ko kusa ba za ka taɓa haɗa ta da Royal International School ba. Fitowa suka daidai gate kuwa wani malami ya sha switch da ƙatuwar bulala a hannu yana tare 'yan latti. Ko da Salim ya ga haka sai hankalin shi ya ƙara tashi. Ƙarasawa suka yi bayan Amra ta riƙe hannunsa, yara ne kusan biyar a tsatstsaye da uniform ɗinsu blue and white, riga da wando sai hijab, wasu kuwa riga da skirt ne, wasu kuwa doguwar riga ce kamar Amra, ita ma doguwar riga aka yi mata a yanayin jikinta. Bayan an zo kansu a nan Amra ta kalli malamin sannan ta ce mishi, "Sir, we are sorry for coming late. Wallahi ba laifin ba ne, it's not our fault. But please sir, don't beat my siblings. You can beat me and punish me instead." Ya kai ƙarshen idonta tab da ƙwalla. Kallonta malamin ya sannan ya ce, "They can go in, but you will have to face the punishment after break. For now, zo na baki bulala tun da kin fanshi ƴan uwanki." Salima na ji haka hankalin ta tashi, "Sir, I will also take the punishment along with my sister." Kallon ta sannan ya ce, "Okay, you can come with her to my office during break." Wucewa Salim da Salima suka yi. A nan kuwa sai da teacher nan ya yi ma Amra bulala biyar sannan ta wuce class. Ko da ta shiga har first teacher ta ya fita sai second teacher ta shigo. A natse ta zauna a class har aka gama classes, a nan ne aka fita break. Ko da ta je office ɗin discipline master, umarni ya bata da ta wanke toilet ɗin section ɗin yan nursery. Fita ta yi sannan ta je ta wanke. Allah sarki Amra baiwar Allah, tana wankewa tana ƙwalla. Toilet ɗin yayi budu-budu sosai, ta abinka da sha'anin yara duk sun ɓata toilet ɗin su da kashi sosai. Tana wankewa tana kuka har ta gama sannan ta wuce class, lokacin har an gama break. A wunin ranar bata da wata walwala, gashi babu abin da ta saka a cikinta in ban da farar ƙasar da Mama Rabi ta siyo mata. Har aka tashi suna nan zaune har lokacin Islamiyya ya dama school ɗin nasu a haɗe take da Islamiyya, sai dai 5 ta yi sannan aka tashe su. Fitowa suka yi suna jiran Babu Habu driver, sai da suka ɗau kusan mintuna 30 a zaune a bakin gate tukunna sai gashi duk sun gama jigata. Ko da suka shiga motar babu kowa a cikin motar, dama sun san sauran tun 2 ake tashin su, sannan a gida malami ke zuwa ya musu karatu. Isar su gida kenan suka ga manya-manyan motoci an faka a compound ɗin. Amra na ganin haka ta gane cewa Daddy ne ya dawo, daman waje China ya je domin saro wasu kaya a can. Hannun ƙaninta ta ja suka wuce a cikin gida, babu kowa a ƙasa, da alamu duk sun ci abinci sun wuce sama. Ɗaki kawai suka wuce. Sai da suka yi wanka suka kimsa, lokacin ana kiran sallar magriba, sallah kawai suka yi tukunna Salima ta karɓo musu abinci wajen Mama Rabi. Zama suka yi suka ci abinci suka ƙoshi, duk wahalar da suka sha a gida ba a hana su abinci da kwancen kaya ba. Sai da suka yi sallar isha sannan suka fito a jere. Sama suka wuce tare faɗin Daddy. Salima da Amara suna sanye da hijabin su har ƙasa, sai Salim da ke sanye da riga 'yar shara baƙa da 'yar hularsa wadda Hajiya Habiba ta bashi kwancen kayan Khalil da suka mishi yawa. Ko da suka zo bakin ƙofar shiga babu abin da kake ji sai kaye kayan yaran gidan suna ta, "Daddy, ka siyo min tsaraba, Daddy, ni ka siyo min kayan kwalliya." Kallon juna kawai su Amara suka yi ta da Salima sannan suka ƙwanƙwasa suka shiga cikin falon. Ko da suka shiga yaran duk suna zaune a ƙasa, while wani babban mutum wanda aƙalla zai kai shekaru 54 a duniya yana haƙin kujera, yaran kuwa suna zaune a gefen suna mishi taɗi, shi ma yana musu. Ko da su Amara suka ƙarasa daidai inda Daddyn yake, har ƙasa suka tsuguna suka fara gaishe sa. A tare suka haɗa baki wajen, "Daddy, ina wuni, an so lafiya?" Kallon sai sannan ya ɗan yi murmushi ta gefen baki ce, "Lafiya ƙalau yayan Badaru. Ya makaranta? Hope kuna karatu ba a sani asarar kuɗi ba. Kuma ina fata kuma kuna tursasa wannan ƙanin naku mai ƙwaƙwalwar kifi yana karatu." Sun da kai Amara ta ranta ya sosu sosai. Duk sanda Daddy ya gansu sai ya ambaci sunan mahaifinsu. Abin da ya fi ɓata mamaki shine lokacin da abbansu yake raye babu wanda ya kai Daddy son su, har da yaran sama. Amma yanzu komai ya sauya. Hawayen da ya zubo mata ne ta share da sauri. Salima ce kawai ta iya ɗago kanta kalli cikin ido Daddy sannan ta ce, "Ai shi mai ƙwaƙwalwar Kifin nan kuwa izifin shi 30 ta sama, sannan izifin shi 10 ta ƙasa. Saura izifi 20 ya sauke Alƙur'ani. Kallon ta Daddy da kyau sannan ya jinjina kai ya ce, "Idan ubanki Badaru, magana kike faɗi mini ne?" Taraf Amra ta san ta ce, "La Daddy, ba haka take nufi ba. Daman progress ɗin da yake samu ne take faɗa maka. Yanzu yana ƙoƙari sosai, alhamdulillah, mun gode sosai da yanda ake ɗawainiya da mu." Tana kaiwa na ta Salim da Salima suka fice. Ko da suka fito a bakin staircase suka haɗu da Mama Karima. Kallon ta sannan ta ci gaba da wayar da take yi. Gaishe ta suka yi sannan suka wuce ta gefen ta, ɗakin su direct suka wuce. Kallon Salim Amra ta yi sannan ta ce, "Ka je wajen Mama Rabi ka jira, yanzu zan zo nema." Fita yi sannan ya jawo ƙofar ya fice. Kallon Salima Amra ta yi sannan ta ce, "Salima, da alamu baki da hankali ko? Me kike shirin yi ne, Salima? So kike ki jefa mu cikin masifa? Ki san yadda zaman mu yake a cikin gidan nan yanzu. Menene amfanin mayar da Daddy magana da kika yi? Salima, bari ki ji, baki fi ni jin zafin abin da ake mana ba a gidan nan ba. Don tun kafin ki mallaki hankalinki na fuskanci wulaƙanci iri-iri. Amma duk na koyi canyewa kuma na haɗiye. Ina baki shawara ki yi ƙoƙari ki dinga danne wannan zafin zuciyar naki. In ba haka ba da ranki da nawa duk ɓaci zai yi." Kukan da Salima ke haɗewa ne ta fashe. Shekar kuka kawai take sannan ta ɗago ta kalli Amra ta ce, "Adda, na gaji da wulaƙancin da ake mana. Na gaji da zagin iyayenmu da ake yi. Yau shekara 7 kenan da rasuwarsu, amma har yau ba a daina zagin su ba. Me suka yi da suka cancanci wannan wulaƙanci da rashin mutuncin? Mutumin nan a da ya fi kowa ƙaunar mu a lokacin da iyayenmu suna raye, amma yanzu da ƙasa ta rufe musu ido shine yake wulaƙanta mu." Tana kaiwa ƙarshe ta fashe da kuka. Zama kusa da ita Amra ta yi ta rungumo ta a jikinta tana lallashin ta sai da ta daina kuka sannan ta ce, "I'm sorry, I'm so sorry. Dan Allah ki daina bari damuwar ahalin gidan nan tana damun ki. Ba ki ganin da baki gani ba har na saba. Duk rintsi duk wuya Allah yana tare da mu, kin ji? Shine zai kawo mana sassauci yanzu. Ki share hawayen ki, zo mu yi game a yar Nokia ta, kin ji?" Dariya Salima tayi tana kallon yar uwarta cikin so da ƙauna ta ce, "Thank you, big sis. Addana, wallahi Adda ban san ya zan yi ba idan babu ke." Kallon ta Amra ta sani ta ce, "Salima, ina nan tare da ku, babu inda zan je, za mu yi rayuwa a tare insha Allah, kin ji, small sis?" Dariya Salima ta yi. Daga bisani Salim ya shigo cikin ɗakin, a nan suka zauna suka sha hirarsu su kaɗai sannan suka kwanta asuba ta gari. Haka kwanaki suka dinga tafiya har suka fara exam ɗin second term. A yau kuma Friday za su yi first paper, last paper, sannan a yi musu hutun term ɗin. Daɗi sosai Salima suke ji saboda wahalar bulalar latti da suke sha. Bayan an taso su daga school, gida direct suka wuce domin su shirya don washe gari za a tafi Katsina gaba ɗaya gidan domin a je a gaida kakanni, wato Kaka Larai da Kaka Binta sai Kawu Aliyu. Sammako suka yi don tafiyar hanya za su yi. Daddy ne a gaban Sienna sai direba Habu, kujerar baya kuma Hajiya Karima ce da Khadija a zaune. Can kujerar baya ko Ishaq ne sai Muhammad sannan sai Jabir da Jalal. Motar bayan su ko ita ma Sienna ce irin ta gaba. Hajiya Habiba ce a baya sai Halim a gefen ta. Can ƙuryar baya ko Khalil ne da Kamis sai Amra da Salim. A gaba kuwa direba Haladu ne wanda ke tuƙawa tare da Salim. Tafiyar awa 3 suka yi suka isa Katsina. Suna parking kuwa kowa ya fito. Gida ne a matsakaici amma kuma an yi mishi gyara don kuwa ginin bulo ne aka yi part biyu a cikin gidan, ɗaya ya fi ɗaya sosai nesa ba kusa ba. Tare da babban part ɗin suka wuce har da su Salima suna shiga, wata tsohuwa ce tukub zaune akan tabarma. Daga gefe wata yarinya da ba za ta wuce shekaru 18 ba tana yi mata tausa. Ganin masu shigowa ya saka Kaka Binta ta shewa tana faɗin, "Laila lele maraba, yau manya-manyan baƙi ne a cikin gida. Mustapha na, kai ne yau a gidan? Ke tsigai, tashi kwaso tabarma a shimfiɗa kowa ya zauna." Wucewa yarinyar ta yi uwarɗaka sannan ta fito da tabarmu ta fara shimfiɗawa, zama kowa ya a ƙasa sannan suka fara gaisawa. Karima ce ta kalli Kaka Larai sannan ta ce, "Inna, mun same ku lafiya?" Kallonta ta Kaka Larai ta yi sannan ta ce, "Ai ko muna nan ƙalau tun daga cikin ganni garau. Ina waccar farar kishiyar takin?" Kana ba da kaka ta yi sannan ta ce, "Au, ashe ga ki nan. Ko ni zan fara gaishe ki ne?" Kallon ta Hajiya ba ta yi sannan ta yatsa fuska ta ce, "Sannu kaka, mun same ku lafiya?" Ko amsa ta kaka ba ta yi ba, ta maida hankalinta kan kallon jikokin na ta ce, "Jikoki, jikokin kaka, babu ko gaisuwa?" Gaishe da suka yi gaba ɗayansu a nan ne ta kalli su Amra san ta ce, "Ke Aisha, haka kika yi ƙiba sai ka ce balan-balan. Lallai Mustapha kana ƙoƙari, in ce suka cinye maka shinkafar gida har sun yi fi 'ya'yanka ma ƙiba." Dariya Mustapha ya ce, "Ina ai ina ƙoƙari kam. Ya muka same ku kuwa? Kwanaki na ba ma Aliyu sako ya kawo miki, fatan dai an sawo miki komai da kike buƙata, ragowar wanda ba a cinye ba kuma kin aika ma uwar Badaru ko?" Kallon shi Kaka Binta ta yi sannan ta ce, "Ai kam an aika mata sauran, sannan Aliyu ya kawo mini sabbin buhuna na. Allah ya maka albarka ɗan nan."
Kowa ya amsa da amin. Nan ne Tsigai ta kawo masa lemu da ruwa daga firijin ɗakin Mama Binta. Ganin an fara sallar ya sa kowa ya shiga ɗaga cikin domin yin sallah. Ɗakuna huɗu ne a cikin ɗakin Kaka Binta. Ɗaya ɗakin ta, sauran kuma nasu ne idan sun zo. Wanda ɗaya Karima da yayanta ne ke shiga, sai kuma ɗayan Labiba da nata, sannan ɗayan kuma na Ishak ne suke kwana. Daddy kuma hotel yake zuwa ya kwana har su koma gida Kano. Ganin hankalin kowa ya gaba ya sa su Amar da ƙannenta fitowa suka wuce ɗakin mahaifiyar babansu, wato Kaka Larai. Ko da suka shiga, baiwar Allah tana bakin murhu, duk ta tsufa, duk tsufanta wanda aka ƙalla za ta ba ma Binta shekaru kusan 7, amma ita da kanta take komai. Suna shigowa tsakar gidan da gudu suka je suka rungume kakar tasu. Allah sarki, farin ciki cika Kaka Larai ganin jikokinta, sai da suka gaisa sannan ta ja su har ɗakin ta wanda ɗakuna biyu ne kawai a ciki. Sallah kawai suka yi, bayan sun kammala ta zuba musu abinci suka ci suka ƙoshi. Hira suka yi sosai da jikokin nata wanda idan ta kalle su take tuna da Badarunta bawan Allah. Da daddare kuwa Amara ce ta dafa musu taliya jollof suka ci suka ƙoshi, sannan suka ci kwanciyarsu. Kwanan su 10 cif suka tattara suka dawo Kano. Kwanci tashi abin babu wuya a wurin Allah, hutun makaranta ta ƙare har sun koma school, su Amara kuma an fara preparation na WAEC da NECO. Amara daɗi kamar zai kashe ta. Amma kuma tana baƙin cikin rabuwa da ƙannenta, domin idan ta kammala school saboda za su sha wahala sosai, zaman ita ce ke karɓa musu duk wani punishment da za a yi musu na tarar latti a makaranta. Akwai wata ranar Laraba da suka je makaranta, bayan an tashi sun zauna jiran Habu direba kusan awa 2 suna zaune shiru babu Habu, ga yunwa na yin kurkusar su. Har aka fara kiraye kirayen sallar magriba suna zaune, ganin haka yasa hankalin su ya tashi sosai, gashi babu kuɗi a jikin su balle su nemi abin hawa. Ganin har kusan ƙarfe 8 yasa hankalin su Amara ta shiga, Salim yana ta makurkusan yunwa, haka yasa ta yanke shawarar su tafi su fita bakin titi. Dama a gate ɗin school suka tsaya. Dan babu kowa a cikin makarantar, duk an tafi sai mai gadin school ɗin wanda ko ₦10 ba za su samu a wajen shi ba. Tafiya suka ɗan yi mai nisa, lokacin har garin ya soma duhu sosai, don ko abin hawa ma baya gagara saboda titin makarantar kamar waje-wajen gari ne. Ganin sun galabaita sosai yasa suka tsaya bakin titi. Suna nan tsaye wani mai mota ya zo ya gifta ta gaban su har ya gaba, sai kuma ya yi reverse ya dawo. Ganin tsayuwar mota a gaban su ya saka suka ɗan tsorata saboda rayuwar babu tabbas. Fitowa matuƙin yayi daga mota ya zo har gaban su, kallon shi suka yi gaba ɗayan su, hannayen su sarƙe da na juna kamar za a raba su. Saurayi ne dogo, akalla zai kai sa'an Ibrahim, amma shi wannan fari ne. Shi ma ganin su a waje kamar haka ya bashi mamaki, shi yasa ya tsaya don ya ji ko taimako suke nema, gashi ya gansu da uniform. Kallon da ya ga suna mishi ne ya sanya shi murmushi ya ce, "Hi boy, me kuke a nan ne kai da sisters ɗinka?" Kallon Salim ya sani ya ce, "Direba ne ya manta mu bai zo ya ɗauke mu ba." To sai suka bashi ganin yadda suke tsayuwa da ƙyar. A natse ya soma magana yana kallon Amara, "Idan ba matsala ku zo na sauke ku a gida." Da sauri Salim ya ce, "Za mu bi ka." Buɗe musu motar yayi sannan suka shiga, duk sun takura suna ƙanƙame da junansu. Saurayin kuwa da ya ɗauko su idon shi na kan Amara wadda ta lumshe idonta kamar mai bacci. Haka kawai ji ta burge shi yarinya domin ya ga alamun nutsuwa tare da ita. A hankali suke tafiya har suka iso gida wadda duk Salim ne ke yi masa kwatance a gidan na gidan. Ko da suka iso gidan godiya suka mashi sannan suka fara tafiya daga cikin motar ɗin. Daidai nan wata haɗaɗɗiyar Honda ta kunno kai har gaban gate ɗin. Habu direba ne ke tuƙawa, sai wani a bayan motar wanda ba a ganin fuskarsa saboda motar akwai tinted ta baya. Horn Habu yayi sannan mai gadi ya gungana gate ɗin, parking yayi a wajen da suke parking motocin gidan. Su Amara kuwa ba su tsaya ganin wanda ke cikin motar ba ma suka wuce hanyar da zai sada su da main falo. Main door. Jin muryar Abdul Wahab ya sa suka tsaya. "Kai, ku zo nan." A hankali suka fara tako har gaban motar wajen inda yake zaune, ya buɗe ƙofa ya zuro ƙafansa da ke sanye da loafers baƙaƙe ƙasa. Kallon sa ya ɗaya bayan ɗaya sannan ya sauke idon shi akan Amara ya ce, "Ke uban waye sauke ku yanzun nan? Kuma me yasa yanzu sai yanzu kuke dawowa daga school?" Shiru suka yi suna sunkuyar da kansu, ganin sun tsaya suna mishi zuru-zuru ido ya saka duka musu tsawa. A firgice gaba ɗayan suka kalle shi. Amara ce ta yi ƙoƙarin tattara nutsuwarta sannan ta ce, "Ya ba a zo ɗaukan mu ba ne. Muna zaune har aka yi sallar magariba." Shiru ya can kuma ya ce, "Shi kuma wancan da ya ɗauko ku fa?" Da sauri Salima ta ce, Ya gan mu ne akan hanya, shine ya taimake mu ya kawo mu gida." Girgiza kai kawai yayi sannan ya ce, "Ku je." Da sauri suka wuce cikin gida. Shi kuma ya juya ya kalli Habu ya ce, "Kai, wa ke ɗauko yaran nan?" A tsorace Habu ya ce, "Ni ne yallaɓai." "Me yasa baka ɗauko su ba yau?" Kallon sa Habu ya ce, "Bayan na sauke su Ishaq da rana shine Hajiya ta ce wai na wuce airport na jira ka saboda baka son jira." Murmushin gefen baki sannan ya ce, "Good." Fitowa ya daga motar ya nufi cikin gidan. Direct ya hau sama part ɗin su, ɗakin shi ya wuce da ke cikin part ɗin mamansu, ko zuwa gaishe ta tsaya ya bai yi ba sai da ya wuce toilet ya saka ma kanshi shower sannan ya fito ya sanya jalabiya. Da already sun yi sallah a masallaci akan hanyar su na dawowa daga airport. Fitowa ya wuce ɗakin mamin su inda ya same ta tana zaune a gefen gadon tana waya. Waje ya samu ya zauna akan kujera da ke gefen idonta sai da ta kai ƙarshen wayan sannan ta ce, "Hajiya Madina, bari na kira ki anjima kaɗan." Sannan ta ijiye wayan. Tana fuskantar shi, "Mommy, ina wuni, na same ku lafiya?" Ya faɗa yana kallon ta. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ya hanya, ka iso lafiya Wahab?"
Amsa mata yayi da alhamdulillah. Kusan mintuna 5 shiru, babu wanda ya magana saboda akwai ɗan kunya tsakanin su da ɗan fari. Sun ɗauka kusan 5 minutes sannan ya kalle ta ya ce, "Mommy, na ga yaran uncle sai magariba suka dawo yau, me yasa ba ɗayan direban ya ɗauko su ba?" Ta baki ta san ta ce, "Ɗazu da na sa Abu ya ɗauko ka sai na manta ma da sha'anin su. Akwai matsala ne?" Sun da kai yayi sannan ya ce, "Okay mom." Sannan ya tashi ya mata sallama da hanyar kicin ya nufa lokacin around 10 na dare. Ko da ya shiga cikin domin ɗaukar ruwa sai yake cikus da mutum. Amara ce sanye da doguwar riga ta bacci. Rigar da ta zauna a jikinta. Kallon ta da gefen ido sannan ya kau da kansa gefe. Jin motsin mutum a kicin ɗin ya saka ta jiyo domin ganin waye. Ko da ta gan shi tsaye ya sa ta ja jinin jikinta har yau idon ta kalle shi babu abin da suke tuna da abubuwa da dama. Akwai wani lokaci da ya dawo Najeriya ya umarce ta da kai mashi abinci bedroom ɗin shi. A nan ne tsautsayi ya sa ta zubar mishi da abinci sakamakon ayaba da ya ci ya yar ta taka. Siɓin ayaban ya sa ta faɗi da zubar da abubuwa. Shi kuwa ya yi mata dukan tsiya, dukan da bai taɓa yi ma kowa a gidan ba. A ranar ne ta tabbatar da 'ya'yan mama Karima ba za su taɓa son su ba. Bayan ita ma ya taɓa gaura wa Salim mari akan wani laifi da bai taka kara ya karya ba. Ko da ta gan shi ya tsaya wajen fridge sai ta ɗan rinsuna ta gaishe shi. A taƙaice ya amsa mata sannan ya fice. Yau ta kasance Sunday, kowa yana zaune a falo, ƙananun suna kallo while manyan kowa yana danna wayarsa. Dukkansu suka tattaru banda su Amra wanda suke ƙunshi a ɗakin su ita da ƙannenta. Salima ce zaune tana goge musu uniform ɗinsu while Amra na zaune akan kafet ɗinsu, Salim a gefen tana yanke mashi ƙumban hannunsa. Motoci ne suka shigo harabar gidan haɗaɗɗu guda biyu. Bayan an yi parking kowannensu ya fito. Dad ne a gaba, sai a bayan shi da office bag ɗinsa, sai Ibrahim Tero kenan a bayan su riƙe da akwatin kayan sawa da alamun dawowa daga tafiya. Sanye suke da manyan kaya a jikinsu banda Ibrahim wanda shi ƙananun kaya ne na Gucci.
Salamar su ya sa yaran duk duba ga entrance door ɗin.
Jalal ne ya tashi a guje tare da Kamis suna, "Daddy, Daddy, welcome back." Ɗaukar su yayi a hannunsa sannan ya ce, "My boys, how are you today?" "We are fine, Daddy." Suka amsa a tare sannan suka ƙarasa ciki. Zama suka yi akan kujera sannan kowannensu cikin yara suka fara gaishe su. Suna masu sannu da dawowa. Halim ce ta tako har gaban Ibrahim, da ita kaɗai ce take dasawa da yake ɗan ɗasawa da 'ya'yan Mama Karima. Duk da maman ta dukan take akan ta daina kula Ibrahim ɗin saboda ita sam bata yarda da shi ba. Daman duk dai zai sha nonon Karima, idan bai gado halinta ba ai bai haifu ba. Sai da ta zo dab da shi sannan ta ce, "Sweet bro, daman yau za ka dawo shine baka faɗa min ba, da na shirya maka abinci ai." Kallon ta up and down sannan ce, "Sweet sis, wallahi na manta ne, yanzu Allah ya dawo da ni zaki fara takura ni ko?" Karɓar akwatin shi ta sannan ta ce, "Bari na kai maka ɗaki yayana." Wucewa ta yi bi bayanta da kallon sai da ta wuce sannan ya miƙe ce, "Daddy, bari na ɗan huta ko?" Girgiza mishi kai Daddy yayi sannan ya ce, "Okay, ni ma ɗaki zan wuce, ina son ganin ka kai da Wahab anjima, akwai magana da nake so mu." Yana kaiwa nan shi ma ya wuce sama. Kallon su Wahab yayi sannan ya ce, "Ku kashe TV nan, kowa ya wuce ɗakinsa." Miƙewa suka yi suna ƙunƙuni da ya bayyana ɗaya bayan ɗaya. Amina wadda ita dama miskilancin ta bai sa ta yi magana ba tun gaishe su da ta yi suka yi, ta miƙe za ta tafi ya dakatar da ita. Tsayawa ta yi, su kuma sauran duk suka wuce sama. Kallon ta yi sannan ya ce, "Wa ya zo jiya wajen ki har kika fita mota? Ina ganin ki simi simi, ashe ke munafuka ce ko?" Rawar ta da idanunta gudun kar ya mazga mata mari ya sa ta yi saurin cewa, "Yayi ɗan school ɗinmu ne fa. Ya zo ya kawo min textbook ɗin da na ara mishi." Kallon ta ya san sarai ƙarya take yi. "Be careful of my eyes. Be careful. All of my eyes are on you." Sannan ya numfasa ya ce, "Go and call those trash out there." Sannan wanda yake nufi ya sa ta miƙe wuce ɗakin su Amra. Wadda ta shiga ta gansu a zaune suna yanka ƙumba babu ko sallama ta kalli Amra sannan ta ce, "Ki tattara ƙanninki ku je, yaya yana kiran ku yana falo." Tana kaiwa nan ta yi ficewar ta. Jin haka yasa suka miƙe. Amra ta zuro hijab ɗinta, Salima kuwa mayafi kawai ta yafa sannan suka fito a tare, Salim yana biye da su. Ko da suka isa cikin falo zama suka yi a ƙasa sannan suka gaishe sa. Bayan ya amsa musu sannan ya ce, "Ki Amra, gobe idan kuka za ku je school Halidu zai dinga kai ku a adaidaita sahu ke da ƙannenki, sannan zai dinga ɗauko ku. Ba na son kuna cuɗanya da ƙannena. Already na faɗa ma Daddy za ku iya tafiya." Godiya suka mi sannan tare suka wuce ɗaki. Ko da suka shiga ɗaki Salima na ajiye mayafinta a gefe ta ce, "Kai, sun taimaki rayuwarmu. Har wani cewa yake wai baya son muna cuɗanya da ƴan uwansa." Dariya Amra ta sannan ta ce, "Ai na fi ki jin daɗi Salima, yanzu ko na gama makaranta hankali na zai kwanta saboda yanzu zan samu kwanciyar hankali, ba za a dinga dukan ku akan latti ba." Dariya suka yi sannan
Ɓangaren Ibrahim kuwa yana shiga ɗaki ya tarar Halim zirin haihuwar uwarta akan gadon shi tana jiran shigowarsa. Sai dai ya ɗan murmusa sannan ya lashe leɓensa wanda suke nan baƙi.
Ya wuluk sigaret duk ya koɗar da fatar leɓen. Ƙarasowa har gaban gadon ya zo ya tsaya sannan ya fara tuɓe rigar jikin sannan ya tsabule wandon sai ta kuwa ganin haka ya sa ta ware ƙafafunta don ya samu access direct.
Ganin haka ya sa shi hanzarin tuɓe sauran sannan ya afka mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya da ƙanuwarsa? Allah ya shirya. To tun yaushe suka fara hakan? Mu je zuwa masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na liking mu page na gaba.